Takaitaccen tarihin Safinatu Buhari. Kar ku manta ku danna mana follow da kuma subscribe a dukkanin shafukanmu na Tudun Tsira. Hajiya Safinatu Buhari, wadda aka fi sani da Safinatu Yusuf, ta kasance malamar makaranta kuma matar farko ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wacce ta riƙe muƙamin uwar gidan shugaban ƙasa ta bakwai a lokacin da mijinta yake shugaban gwamnatin soja a shekarun 1880. An haifi Safinatu Yusuf a ranar 11 ga watan Disamba na 1952 a birnin Jos na jihar Filato. Mahaifinta shine Alhaji Yusufu Mani, mahaifiyarta kuma Hajiya Hadizatu Mani. Ita Bafulatana ce kuma 'yar asalin ƙaramar hukumar Mani ce da ke jihar Katsina. Iyayenta da 'yan uwanta sun koma jihar Legas bayan da aka naɗa mahaifinta a matsayin sakatare na musamman ga Musa 'Yar'aduwa, wanda shine kwamishinan al'amuran Legas a wannan lokaci. Safinatu ta halarci makarantar firamare ta Tudun Wada kafin ta tsallaka zuwa kwalejin horar da malamai ta mata, wato WTTC, da ke Katsina, inda ta kammala da shaidar mallakar ƙwarewar koyarwa ta Grade 2 a shekarar 1971. Ta kasance mai ilimin addinin Musulunci sosai, sannan tana jin Turanci da Larabci. Safinatu ta fara haɗuwa da Muhammadu Buhari ne sa'ilin da take da shekaru 14 kacal a duniya. Sun yi aure a watan Disamba na shekarar 1971 lokacin tana da shekara 18, jim kaɗan bayan ta kammala karatunta, inda ta zama malama. Sun samu 'ya'ya biyar. Akwai marigayiya Zulaiha, sannan akwai magajiya Fatima, akwai Hadizatu Nana, akwai Safinatu Lami da marigayi Musa. Bayan juyin mulkin soja na ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 1983 wanda ya kawo Janar Muhammadu Buhari kan kujerar mulki, Hajiya Safinatu ta zama uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya. Salon rayuwarta a matsayin uwar gidan shugaban ƙasa ya kasance mai sauƙi, mara hayaniya, kuma ya gini ne kacokan akan al'adun arewacin Najeriya. Saɓanin sauran matan shugabannin ƙasa na zamani, ba ta da wani shiri na musamman na siyasa, ba ta da baitulmali na ƙashin kanta, kuma bata tara dakarun ma'aikata a fadar Dodan Barracks ba. Ta gwammace ta nesanta kanta da idon jama'a, inda ta fi mayar da hankali wajen tarbar manyan baƙi 'yan ƙasashen waje da kuma kula da iyalanta. A ranar 27 ga watan Agusta na 1985, Janar Ibrahim Babangida ya karkatar da gwamnatin Buhari a wani juyin mulki na cikin gida. Bayan nan aka tsare Muhammadu Buhari na tsawon watanni 40. A lokacin wannan mawuyacin lokaci, Safinatu ta koma Kaduna da zama tare da yaranta domin kare su daga tsangwama da idon masu sharhin siyasa da jama'a. Bayan an saki Buhari daga tsarewa a shekarar 1988, ma'auratan sun rabu. Ko da yake ba a taɓa bayyana takamaiman dalilin rabuwar tasu a bainar jama'a ba. Bayan rabuwar tasu, ta yi rayuwa ta girma da mutunci cikin lumana a Kaduna, inda ta sadaukar da mafi yawancin lokacinta ga iyalanta da kuma adana al'adu, musamman wajen rubuce-rubuce kan girke-girken gargajiya na Hausa da Fulani a arewacin Najeriya. A shekarar 1998, sa'ilin da take aikin hajji a ƙasar Saudiyya, aka gano cewa Hajiya Safinatu ba ta da lafiya, inda ta yi fama da rashin lafiya har na tsawon shekaru 8. Ta riga mu gidan gaskiya ne a ranar 14 ga watan Janairu na shekarar 2006, tana da shekaru 53 a duniya. Sannan an binne ta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Kuma waɗanda suka santa suna tunawa da ita a matsayin mace mai juriya, karamci da rufin asiri. Ku faɗa mana tarihin wa kuke so mu kawo muku, ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan lamba da kuke gani, ko kuma ta hanyar imel ɗinmu zainabalkali014@gmail.com. Mun gode.